Wannan aya Allah ya faɗe ta cikin Suratul Anbiya'i, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa nabalukum.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Sai ya ce
وإلينا ترجعون.
Mu je can ƙasa kaɗan, kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Thumma ilayna.
ثم إلينا يرجعون.
Thumma ilaina turja'un.
ثم إلينا ترجعون.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu, to fa an riga an gama. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Da damanmu muna tsoron mutuwa. Ba mutuwar ba ce matsala, abinda zai biyo bayan mutuwa. Wani malami ya yi littafi, sunan littafin kenan Ma Ba'adal Maut. Ma Ba'adal Maut, me zai biyo bayan mutuwa? Shi yasa iyayenmu kan ce Allah ya sa ya huta, domin wanda ya riga ya mutu ya samu abin da yake so a lahira, to wannan ya riga ya huta. Wanda ya mutu bai dace da yadda yake so ba a lahira, wannan ya shiga uku. Wannan ne ya kamata inda hankalinmu ya kamata ya zauna. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana da matafiya ya ce fa asabatkum musibatul maut, sai masifar mutuwa ta same ku. Me yasa aka kira ta masifar mutuwa? Saboda mutuwa daga lokacin da ake shirin yin ta da lokacin da aka yi ta da abin da zai biyo bayan an yi ta, abubuwa ne da dama wanda suke zama tashin hankali ga bawa. Jama'a, muna gane wannan? Tambaya shine, ka shirya? Idan ka shirya, falillahi alhamdu wal minna. Idan baka shirya ba ma, to dai ba ta fasa zuwa, domin ita kamar yadda aka ce la ta'atikum illa bagtatan, mutuwa ba za ta zo muku ba sai afke. Waɗanda suka shiga jirgin sama za su je aikin hajji ko za su dawo, jirgi ya yi haɗari, kai ka san ba mutuwa suka shirya yi ba, shirinsu na zuwa wani wuri ne. Allah ya datsa burinsu, ya datsa tunaninsu, ya datsa duk abin da suke so. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke su kacokat ya wuce da su lahira. Wayanda suke a cikin jirgin ruwa, kwale-kwale ya kife suka mutu, burinsu ba mutuwa ba ne, kuma ba ita suka shirya mawa ba. Kowa yana da inda zai je in jirgin ya kai gaba, sai Allah ya kaddara wa jirgin ba zai kai gaba ba. Waɗanda suka shiga mota za su je wani gari suka yi haɗari suka mutu, ba fa mutuwar suka shirya mawa ba, su wani wuri za su, mutuwar ce ta riske su, domin Allah ya ce la ta'atikum illa bagatatan, mutuwa ba za ta zo muku ba sai afke, babu zato babu tsammani. Jama'a, muna gane wannan? Haka wanda yake yawonsa ya faɗi ya mutu, shi fa bai shirya wa mutuwa ba, kuma ba ita ya fito mawa ba, amma ta zo masa ne afke. Haka mutuwa take. Shi yasa Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut bil haqq.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Allah ta'ala ya ce magagin mutuwa ya zo ma zuwa na gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid, wannan shine abin da kake kauce mawa kana gudu. Dan adam yayi ta dubara, yayi ta yin wayau iri-iri, amma duk yadda ya kai ya komo sai ya haɗu da mutuwa. Duk dubaran mutum, duk wayan mutum, kai idan da Allah zai bar bawa, sai bawa ya dawo yana roƙon Allah, Allah ya kashe shi da kansa, saboda an gama da shi. Waja'at sakaratul mauti bil haqq, magagin mutuwa ya zo da gaskiya.
Wanda wannan shine abin da kowa yake ƙoƙarin guje mawa. Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan mutuwa jarabawa ce da Allah ya rubuta mana. Allah ta'ala ce allazi khalaqal mauta wal hayata.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah ta'ala ce allazi khalaqal mauta, Allah wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarabce ku, ayyukum ahsanu amala, waye zai fi kyautata aiki a wannan duniya. Ashe kaga magana ake yi ta aiki. Idan yau ka mutu, ka tadda mutum dubu nawa, mutum miliyan nawa a kwance a bayan ƙasa. An je wani gari an kashe mutum 50, ƙila sun kwanta bacci, a cikinsu ba mai niyyar mutuwa, suna so ne gari ya waye, wani ya je gona, wani ya je kasuwa, amma sai Allah ya yi duk ba za su je ba. Mutuwa malam, kaga mutuwa, bawa ya sanya mutuwa fa akan idanunsa, bawa ya sanya mutuwa fa a zuciyarsa. Babu abin da yake ruɗar bawa irin shagalta daga mutuwa. Tunda aka ce wa manzanmu Annabi Muhammad, aka ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne ya Rasulallah, kuma lallai su ma mabiyan nan naka gaba ɗaya masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan ku ɗinnan ranar tashin alkiyama za ku tsaya gaban Ubangijinku kuna husuma. Miji ya cuci mata, ya zalunce ta a duniya, bai ba ta haƙƙinta ba na kwanciya, bai ba ta haƙƙinta ba na ciyarwa, yana ganin ya ci banza, ashe bai ci banza ba. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Sai matar shi ta miƙe ta ce, ya Allah, wannan mijina ne da muka zauna a duniya, ya cuce ni, ya zalunce ni, a kwantalo min abin da za a kwantalo a jikinsa in samu in tsallake. Ɗa ya kai ƙaran ubansa, ya Allah, wannan ubana ne da ya kawo ni duniya, bai sa ni makaranta addini ba, bai nuna min Allah ba, bai koyar da ni addini ba, bai ɗauki amana ba, ya Allah, haƙƙina a karɓan mun a wurinsa in tarkata in samu in tsallake. Uba ya kawo ƙaran ɗansa, ya Allah, wannan ɗana ne da na haifa, na ɗauki nauyinsa, na ba shi ci da sha, na kula da shi har ya girma, na aurar da shi, amma in na ce gabas sai ya ce yamma, ban ji daɗinsa ba, bai mun biyayya ba, bai kula da ni ba, bai taimake ni ba, ya Allah, karɓar mun haƙƙina a hannunsa in samu in tarkata in tsallake. Rana ce da babu ragowa, babu wanda zai raga ma wani. Rana ce da shugaba zai tashi tsirara. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wannan mutuwa, ‘yan uwa masu daraja, wallahi mu shirya ma wannan mutuwa, mu yi guziri, mu yi guziri. Shi yasa wanda ya fahimci lahira za ka ga al'amarin duniya bai dame shi ba, hasali ma ko a jikinsa. Da ka shiga gidan Abu Darda'i, ba abin da za ka gani sai shimfiɗar sallah. A ce mishi aina mata'ukum, ina kayan ɗaki, ina kaza, ina kaza, ya ce yana can sabon gidanmu da muke ginawa. A matsa mai da tambaya, ya ce lahira nake nufi. Ilaihi nursilu saliha mata'ina, duk wani abin da yake da nagarta mai kyau can muke aika shi, domin can ne darul qarar, can ne gidan tabbata. Wannan gidan rudani ne muke ciki. To kaji iyakan gata shugaban ƙasa, ina ganin a ƙasa ba wanda ya kai shi gata. Ruwan da yake sha kyauta ne, wutar da yake sha kyauta ne, rigar da zai sa ma sai mai za a yi, kula da lafiyarsa yi masa za a yi, ba haka ake yi ba? Amma yana cikin wannan halin mutuwa za ta ɗauke shi ta raba shi da wannan jin daɗin. Shi yasa ranar tashin alkiyama ne fa za a ɗauki mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, sai a tsoma shi a cikin wuta na sakan ɗaya, sai a fito da shi, sai a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi a duniya? Sai ce tun da yake duniya bai taɓa jin daɗi ba ko so ɗaya.
Bala'in wutar ya sa ya manta da duk jin daɗin da yake a duniya. Wanda ya fi kowa jin daɗi, amma ya ce bai taɓa jin daɗi ba. Haka za a ɗauko mutumin da ya fi kowa shan wahala nan duniya, ya fi kowa jin jiki a nan duniya, a ɗauke shi a tsoma shi a aljanna na sakan ɗaya kawai, a tsoma shi a cire sakan ɗaya, a tambaye shi, tun da kake duniya ka taɓa shan wahala? Ya ce tun da yake bai san wahala ba, bai taɓa shan wahala ba ko guda ɗaya, daɗi kawai ya sani. Don haka ga duniya nan, ga lahira nan, bawa ya zaɓi wanda yake so. Amma dai bawa ya sani, kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ladaddakinku ne na sallah da kuke yi, na azumi da kuke yi, shine Allah yake tattara maku, kuma ya yi alkawarin zai cika maku ladaddakin ku ranar tashin alkiyama, zai ba ku ladar ku babu ragewa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin waɗanda za su dace. A wannan aya Allah yana ba mu labari ikhbaran amman, labari na gaba ɗaya, ya ummu jami'al khaliqa, kowa labarin ya shafe shi, bi anna kulla nafsin, cewa kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Idan Allah ya faɗa sau ɗaya ai ya isa ko? Amma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut, sai da Allah ya gaya mana har sau uku. Gari na wayewa da ka hau Facebook sai ka ga hoton abokinka Allah ya masa rasuwa. Kana hawa malam, yau idan ta ɗau abokinka, gobe ta ɗau kawunka, ta ɗau baffanka, ta ɗau wancan naka, kai ma ka san wata rana kai za ta ɗauka, domin layi ne ake bi. Allah ka sa mu je da imani. Allah yana ba mu labari na gaba ɗaya, kowa sai ya ɗanɗana mutuwa. Eh, kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ke ban ƙasa sai ya ƙare, fan zai ƙare. Kullu man alaiha fan, duk wanda ke ban ƙasa sai ya ƙare. Wa ya baƙa wajhu rabbika, Ubangijinka ne kaɗai zai rage, zul jalali, ma'abocin girma mai karamci, shi kaɗai zai rage. Kowa sai ya mutu, Allah sai ya gwada ikonsa. To kaji, wanda ya san Allah ya huta. Eh, wanda ya san Allah ya huta. Shi yasa bayin Allah na ƙwarai ba su da firgici, ba su da tashin hankali akan al'amarin mutuwa. Eh, a to ai Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna min.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Sai ya ce
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce qul, ka gaya masu ya kai annabi Muhammad, innal mauta allazi tafirruna minhu, lallai wannan mutuwa da kuke guje mawa, kuna yin 'yan dabaru kada ku mutu, a shiga nan a fita nan, kada a ci kaza, kar a sha kaza, kada a yi kaza, ana taka tsantsan da mutuwa. Allah ya ce fa innahu mulaqikum, mutuwa sai ta riske ku, sai ta kai gare ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, daga ƙarshe za a maida ku zuwa ga Allah masanin gaibu, masanin bayyane. Me yasa ake ta nanata mana sai mun mutu? Ko da kai matsoraci ne, an kira ka zuwa jihadi ka ƙi zuwa, kana gida mutuwar za ta same ka. Kana gida mutuwar za ta gangaro ta same ka, mutuwar dai sai ka yi ta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne zai rage. Fa huwa ta'ala wahdahu huwal hayyu alladhi la yamut.
Allah shi kaɗai ne rayayye, rayayye wanda baya mutuwa. Eh, rayayyen da baya mutuwa. Duk wanda ba Allah ba yana da farko, yana da ƙarshe. To kaji ana gaya ma waɗancan masu bautar Jesus, ana cewa Jesus was 4 years. Kaga akwai da ya fara tunda ma ga birthday ɗin shi ko he was 4 years kenan, an yi lokacin da ba shi. To kafin a haifi Jesus, waye yake control ɗin duniya? Allah ne, domin shi Allah huwal awwalu wal akhiru.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن. وهو بكل شيء عليم.
Allah ta'ala huwal awwalu wal akhiru, shine farko shine ƙarshe. Babu abin da ya riga Allah zuwa, kuma komi sai ya tafi ya bar Allah. Babu wani abin da ya riga Allah zuwa. Amma shi yanzu an samu Jesus, akwai wanda ya riga shi zuwa, har ma ya san ran da ya zo. Kaga ai magana ta ƙare, ya nuna maka ba Allah ba ne. Ana ganewa? Da Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kaji an faɗa, ana nufin rayayye, rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, cikakkar rayuwa wadda ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Alƙayyum shine dawwamamme wanda ba ran da zai ƙare, ƙarewa ma ba ta tunkarar inda Allah yake. Amma duk wanda ba Allah ba, za a wayi gari ya ƙare kamar ba a taɓa yin shi ba. Yanzu akwai mutanen da aka yi a ƙasan nan, sun ci zamani, sun yi suna, amma yau ko labarinsu ba ka ji sai ta ɗauro. Da akwai mutumin da ba radda za ka buɗe rediyo sai an kira sunan shi, a yau labarin shi ya wuce, ya zama me? Ya zama labari, ya zama khabaru kana, ya tafi. Duniya kenan, duniya kowa ya bi ta a sannu. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne rayayye wanda baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun, aljanu da mutane duk suna mutuwa. Wa kadhalikal mala'ikatu, mala'iku ma gaba ɗaya za su mutu. Wa hamalatul arshi, kai masu riƙe al'arshin Allah su ma za su mutu. Haka nan ma dai mala'ikan mutuwa shi ma zai mutu. Daga nan ne wayan faridul wahidul ahadi alƙahar biddaimuma. Allah wanda yake shi kaɗai ɗayan ɗaya, wanda yake mabuwayi, shi kaɗai ne zai kaɗaita da dawwama. Allah mabuwayi shi kaɗai ne zai kaɗaita da dawwama, ya zama ya dawwama. Amma duk wanda ba Allah ba, ba ya da dawwama. Dawwama tana ga Allah shi kaɗai. Sai Allah ya gwada wa kowa shi ne Allah, kowa sai ya gane Allah shi ne Allah. Allah ka sa mu je da imani. To kaji, Allah shi zai zama na ƙarshe kamar yadda ya faɗa. Wannan aya Allah yana yi mana ta'aziyya ne. Ana ma ta'aziyyar babanka, ana ma ta'aziyyar ɗanka, ana ma ta'aziyyar ‘yan uwanka. Allah yana lallashinmu ne, yana gaya mana cewa duk wanda kake da shi kana nan, wata rana sai ya koma ga Allah. Kila zaman da muke yi a nan akwai wanda mahaifinsa ya rasu. Zaman da muke yi a nan akwai wanda ɗansa ya rasu. Zaman da muke yi a nan akwai wanda ɗan uwansa ya rasu. To duka wannan ana gaya ma kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa, sai dai kowa da yadda mutuwa za ta zo mai. Ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu. Hanyoyin mutuwan suna da yawa, amma mutuwar guda ɗaya ce tak. Daga ita to shi kenan. Amma fa kowa sai ya ɗanɗana, kowa sai ya ji. Tunda manzon Allah ya rasu, wallahi kowa sai ya rasu. Annabi ya zo mutuwa, ana jika tsumma ana ɗora mashi, yana jin sanyi. Annabi yana jin sanyi, yana cewa ummuna Aisha, inna lil mauti la sakarat, mutuwa tana da magagi. Annabin rahama fa, mutuwa tana da magagi, tana da wani irin makaki mutuwa. Shi yasa annabi ya ce almu'minu ya mutu bi arakil jabi, mumini yana mutuwa da zufan goshi. Mumini yana mutuwa ne da zufan goshi. To kaji malam, Ranar mutuwa akwai ban tsoro. Ranar da mutum zai ga mala'ika ƙuru-ƙuru, ya daɗe yana jin labarin mala'ika, ya ga mala'ika ƙuru-ƙuru, mala'ikan ya zo ɗaukar ransa, ka san wannan rana akwai magana. Babu abin da zai natsar da bawa sai imani. To kaji, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai zai kaɗaita da ainihin dawwama. Ya lallashe mu, fa innahu la yabqa ahadun ala wajhi al-ardi hatta yamut. Ba wanda zai rage ban ƙasa sai ya mutu. Fa idan qadatil muddatu, idan lokaci ya ƙare, wa farghatin nutfatu allati qaddara Allahu wujudaha min sulbi Adam. Idan maniyin da Allah ya kaddara daga cikin tsatson Adam, maniyin ya ƙare, ba ɗan da za a ƙara haifa, wanta hatil bariya, halittu suka ƙare, aqama Allahu alqiyama, sai Allah ya tsaye da kiyama. Alƙiyama, akwai wata rana ana kiranta alƙiyama, ranar tsayuwa. Allah ya kira ta da sunaye daban-daban. Na takidu annahu ya'ti yawmun yuqalu lahu yawmul akhir aw yawmul qiyama. Muna kudurtawa cewa wata rana za ta zo, muna kiranta ranar ƙarshe, ita ce ranar ƙarshen duniya ko ranar alƙiyama. Tafna fihi duniya, duniya za ta ƙare a wannan rana. Watantahi hadhihi alhaya, wannan rayuwa za ta ƙare. Wata tabaddalu al-ardu was samawat, za a canja sammai da ƙasa. Allah ya cire kawo wata ƙasa. Wa fihi yahya nasu ba'da al-maut, a wannan ƙasar mutane za su rayu bayan mutuwa. Limujazati kulli insanin ala amalihi, kowane mutum a sakan kamai akan aikinsa. Wa iskanihil janna, a zaunar da shi cikin aljanna har abada, awin nar, ko a kai shi wuta ya zauna zama na har abada. Rana alkiyama. To kaji, wannan ita ce rana alkiyama. Wajazal khala'iqa bi amaliha, Allah zai sakan kawo bayi akan aikin da suka yi. Jalilaha wa haqiraha, aiki babba ko ƙarami, kathiraha wa qalilaha, aiki mai yawa ko ɗan kaɗan, kabiraha wa sagiraha, aiki babba ko ƙarami. Fala yazlimu ahadan mithqala zarra, Allah ba zai zalunci kowa ba ko da ƙwayan zarra ne. Allah ta'ala ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, lallai ladaddakinku, ayyukanku na lada su ne Allah yake cika maku ranar tashin alkiyama. Allah zai baka ladar sallar ka cikakke inda ka yi sallah, zai baka ladar zakakka cikakka matuƙar ka yi zakka. Allah zai baka ladar sallarka cikakka matuƙar ka yi sallah. Za a baka ladar hajjinka cikakke matuƙar ka yi hajji. Za a baka ladar azuminka cikakke matuƙar ka yi azumi. Rana ce da Allah zai biya kowa. Sai dai tambaya, limanil fauzu, wane ne mai rabo idan an mutu? Bayan mutuwa wane ne mai rabo? Waye wanda zai rabauta? Faman zuhuziha anin nari, wanda aka tsamar da shi daga cikin wuta, aka cire shi daga cikin wuta, aka zazzage shi, aka tsamar da shi, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi gidan aljanna, wannan shine mai rabo. Faqad faza, wannan yayi nasara, wannan ya kuɓuta, wannan ya rabauta, ya samu abin da yake so. To kaji, shi yasa manzanmu Annabi Muhammad yake cewa mawdu'i sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. A baka wuri ɗan ƙarami inda za a ajiye bulala, inda za a ajiye bulala, ai ɗan siriri ne ko? A ce iya gidanka kenan a aljanna, ɗan gurin da za a iya rataye bulala, ce shine naka a aljanna. Annabi ya ce ya fi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. A aljanna ka samu ɗan ƙaramin wuri a aljanna, ɗan mutsuli, to ya fi a baka duniya, ya fi a baka abin da ke cikin duniya. Muna ganewa jama'a? Khairun minad duniya wa ma fiha.